To masu bibiya, wannan mutanen da kuka ga na ɗora muku, ga su nan da yawa waɗanda kuke gani kamar ba Hausawa ba, suna zuwa daga ƙasar kudu ne sai su zo cikin garin Kaduna. Idan ka fito daga cikin banki, sai su tare ka, su fasa maka mota ko wani abu, ko su duke ka, su ƙwace maka kuɗi. To bari ku ji yadda muka zanta da su.
Gaskiya ranka da dole ya faɗa ma abin da ya faru. Mu muna zuwa banki ne, mu dan ga dan customer da ɗan kuɗi, sai mu dan bishin ya faka, sai mu ɗauki dutse, sai mu fasa mai glass, mu ɗauki abin da ke cikin mota.
Kingsley, shekara ka nawa kana wannan abu?
Ni shekara wannan January ne na fara wannan aikin nan.
Wannan sana'a. Wa ya sa ka a cikin wannan sana'a?
Gashi nan, James ne.
James.
Yes, sir.
To ku, wa ya ba ku labarin cewa ku zo Kaduna?
Wanda ya ce mana mu zo Kaduna da saboda abin da yake faruwa ta ɓangaren garinmu nan shine wani ya ce.
An gaya muku cewa Kaduna akwai akwai ɗan abun hannu.
Akwai dan Abun hannu shine ya sa muka zo dan tattauna, shikenan.
To Ku dan tattauna ko yaya?
Dan ka ko za ka dan fara haka. Shi ne ya sa muka zo.
Okay, to yayi. To gashi an kama ka.
To
Kai baka kama fara ba, fara ta kama ka.
Alfarma ke nema.
Kai baka kama fara ba, Mr. James, Mr. Kingsley.
Yes.
Gashi fara ta kama ka.
To abun kenan, alfarman ka nema, ranka da.
Da to lokacin da kuke yi, ba ku ce kuna neman alfarma ba. Ya kuke ganin, ya kake ji kai ka je ka yi ka fasa wa mutum glass?
Kai, gaskiya sosai da wallahi tallahi ko babun da yunwa bare.
Me ya sanya ka kake wannan abun?
Wallahi dan saboda dan samu wani abu dan biya kuɗin makaranta, dan ce da iyali, ni mai yara biyar ne.
It's okay.